Bismillahir Rahmanir Rahim. Guguwar So, kashi na uku. Ni ma ban sani ba, ta faɗa tana share hawaye, ta rasa me ma za ta yi. Me ya samu ummanta? Inna lillahi. Kinga, ba kuka zaki tsaya yi ba, insha Allah umma za ta samu sauƙi. Da kina da lambar yayin naki ne ma sai mu kira sa mu ji. Ni kuma kin ga zan je aiki. Saus ma dai na makara. Ya faɗa yana duba agogo. Yanzu ki hau a daidaita sahu ki koma gida. An jima sai mu sake dawowa mu ga in sun dawo. Ji ta ba za ta iya masa musu ba, amma har ga Allah ba ta so komawa ba. Ta so ta jira ta ga dawowarsu, amma ba yanda ta iya. Ya juya ya shiga mota, daidai bakin titi ya tsaya, ta buɗe motar ta fito, ya zaro 5K ya miƙa mata. Zaro ido ta ta kasa karɓa, murmushin nan nasa ya sake sakar mata. "Karɓi in wuce, ina sauri," ya ambata. Ta sa hannu ta karɓa, kafin ta yi magana ya figi motarsa. A daidaita sahu ta samu ta shiga sai Nasarawa GRA. Shi kwa Safwan yana tuƙi yana murmushi, shi kansa yana mamakin yadda yake jin farin ciki. Me yasa yake jin wani abu game da ita? Ko dai santa nake ne? Ya faɗa a zuciyarsa. A'a, wannan ba so bane, ina tausayinta ne kawai, ya ba wa zuciyarsa amsa. Yarinya tana da innocent face. Haka dai ya yi ta tunane-tunane har ya ƙaraso ƙofar Aminu Kano Teaching Hospital. Masu gadin ne suka shiga ɗaga masa hannu alamun sun saba da shi. Ya yi saurin sauke glass yana dariya. "Sannu da zuwa, dakta fari mai farar aniya," suka shiga yi masa kirari. Ya saki murmushi ya wuce parking space. Fitowa yana tafiya cikin takunsa, direct office ya wuce saboda ya san patient suna nan suna jiransa. Sai da ya zauna ya fara duba files ɗin mutane ɗaya bayan ɗaya suka dinga shigowa yana duba su. Khadija Kabir aka kira, ya yi saurin riƙo Umma saboda jirin da take fama da shi, suka shiga ɗakin likita. Cikin fara'a ya kalli Umma, ya gane ta, suna gaisawa sometimes. Ya yi saurin miƙewa ya ba wa Kabir hannu, sannan ya kalli Umma ya gaishe ta, ta gane shi ita ma. Bayan ya duba ta ya ga ya dace a ɗan sa mata drip, ya kalli Kabir ya ce, "Za mu ɗan kwantar da ita saboda jikinta ya yi weak." Kabir ya ɗan zaro ido, wannan kuɗin ma da yaya aka same shi, balle kuma a ce za a kwantar da ita? Safwan ya ɗan yi nazarin sa ya ce, "Baka ce komi ba." "Dakta, wallahi ba kuɗi yanzu a hannuna, amma zan je na nemo insha Allah." Sai da ya ga an ba wa Umma ɗaki an jona mata drip, sannan ya shaida mata zai je ya samo kuɗi. Safwan kuwa bai samu ya gama ba sai wajen 5. Nur kuwa kwata-kwata hankalinta ba a jikinta yake ba. Su Iman har sun dawo daga school sun tafi Islamiyya. Tana zaune ta ji karar motarsa. Da sauri ta fito har tana tuntuɓe. Sai dai tana zuwa tsakiyar falo ta tsaya tak. Tunani take, in ta je me za ta ce masa? Kuma ma dan ya taimake ta ɗazu ba shine yake nufin ya canza daga miskilin nan da ta san shi ba. Kar ta je ma ya wulaƙanta ta. Tana tsaye tana tunani ya turo ƙofa ya shigo. Dama ya yi tunanin zai ganta tana jiransa, kuma da alamun ma shi ta ji ta fito. Kallonta ya yi kaɗan sai kuma ya basar ya haura sama. Wani ƙululun baƙin ciki ta ji, jiki ya saliɓe. Ta ja ƙafarta ta koma ɗaki ta rabka tagumi, tuni wani zazzafan hawaye ya gangaro a fuskarta. Lallai talauci bai yi ba, yanzu ba dan ita tana matsayin 'yar aiki ba, ai ba da ba abin da zai zaunar da ita. Sai ta je ta ji halin da ummanta take ciki. Sai da ya watsa ruwa ya ɗauro alwala sannan ya sauko. Lokacin an fara kiraye-kirayen sallah, direct masallaci ya wuce. Sai da ya idar da sallah yayi yan addu'o'insa sannan ya shigo. Sai Islam ya samu suna zaune dukkan su ba walwala. "Ya ne twins in mommy na ganku haka?" Khalil ne yayi saurin zuwa gare shi yayi hugging ɗinsa. "Big bro, ga Aunty Nur can tana ta kuka, ba mu san me aka yi mata ba. Ka zo mu je ka ji me yasa ta kuka kaji." Ya shiga jan hannunsa, binsa kawai ya shiga yi, dan ya riga ya san dalilin kukanta. Sallama ya tsaya a ƙofar ɗakin yana ƙare mata kallo. Ta ɗago tana dubansa, sannan ta maida kanta tsakanin cinyoyinta ta ci gaba da kuka. "Ki shirya yanzu mu je mu ga Umma," ya ambata sannan ya juya ya fice. Ta yi saurin miƙewa har ta so ta manta da ɗaukar hijab ɗinta. Suka fito gaba ɗayansu bayan sun yi ma mai gadi sallama. Iman, Islam da ita suna baya, Khalil kuma na gaba. Mamaki ne ya kama ta ganin an ɗauki hanya ba hanyar unguwarsu ba. Bata ƙara shiga mamaki ba sai da ta ga an zo ƙofar Aminu Kano. Bayan ya yi fakin suka fito, ya wuce gaba suka bi shi a baya. Kasancewarsa likita bai sa sun samu matsala da shiga ba, duk da ba lokacin ziyara ba ne. Suka hau kan barandar wanda zai sada ka da amenity. A hankali ya buɗe ƙofar room 3 gami da sallama. Umma ce kwance hannunta ɗaure da drip, sai ya Kabir a gefenta. A guje Na ƙarasa gaban gadon, saura kaɗan ta bangaje Safwan. Fashewa ta yi da kuka, ta riƙo hannun Umma, sannu ta shiga yi mata ba ƙaƙƙautawa. Yaran suka gaishe da Umma da ya Kabir, sannan shi ma Safwan ya gaishe ta yana ƙara mata ya jiki. "Sannu ɗan nan, mun gode fa wannan hidimar da kai da mu, Allah ya saka da alkhairi." Umma ta faɗa tana duban shi. Murmushi kawai yayi, ya ja hannun Kabir suka fita. Sai bayan sun fita ne take tambayar Umma abin da yayi take masa wannan godiyar. Nan take sanar mata shine ya biya kuɗin komai, har kuɗin ɗaki, kuma shine likitan da ya duba ta. Baki buɗe take kallon su Iman. "Dama big bro likita ne? Wallahi ni ban ma sani ba, Umma." Nan ita ma take bata labarin zuwan da suka yi gida neman ta. Sai 10 suka fito daga asibitin, wanda da ƙyar Nur ta yarda za ta bi su, don ma Umma ta nuna mata rashin kyautawa da za ta yi idan ta ƙi bin su. Lokacin da suka zo gida already dare yayi, duk yaran sun yi barci. Zagayowa yayi ya ɗauki Khalil ya wuce ciki. Iman, Islam ta shiga kiran sunansu, amma ina, ba su san tana yi ba saboda nauyin barci. Tana tsaye tana ƙoƙarin ganin ta tashe su don ba za ta iya ɗaukar su ba. Ya dawo bayan ya kai Khalil, ya ɗauki Islam ya ce, "Ki je ciki, zan ɗauko su." Ta shiga ɗaki ta ajiye hijab ɗinta, ta shiga toilet don watsa ruwa. Bayan ta fito ta saka doguwar riga mai kauri dalilin ana ɗan sanyi a garin. Ta saka hijab ɗinta ta tada sallah. Tana sallah ta ji an murɗo ƙofa an shigo. Wuri ya samu ya zauna yana ƙarewa ɗakin kallo. Ɗaki ne da ake ajiye masu aiki a gidan, amma ta gyara shi fes-fes, sai ƙamshin turarenta mai arha da yake tashi. Sai da ta yi shafa'i da wuturi sannan ta yi sallama. Ta juyo a nutse tana kallonsa, shi ɗin ma ita yake kallo. "Wani abin kake buƙata?" Ta tambaya. "Eh, ina buƙatar ruwan Lipton, ki haɗa min ki kawo min falo, amma kar ki sa siga." Ta ce masa to, sannan ya miƙe ya fice. Bayan ta haɗo masa ne ta same shi a falo zaune yana duba wasu takardu. Ya rage hasken falon sai hasken system ɗinsa da ya haske mai masa fuska. Ashe shi yasa kullum yake busy, ashe likita ne. For the first time ta ji ya burge ta. Yana sanye da doguwar riga ash, fuskarsa zagaye take da saje mai kyau wanda ya ƙara fito da zahirin kyawun shi. Ga wani medicated glass da ya sa wanda ya ƙara fito da shi. Sallama ta yi masa gami da ajiye cup ɗin a kan center table. Ya ajiye takardun ya maida hankalinsa kanta. Ta juya za ta wuce, ta ji ya ce, "Dawo ki zauna, ina so mu yi magana." Komawa ta yi ta zauna ta takure gefe ɗaya, sai da ya gama abin da yake sannan ya ɗauki cup ɗin ya kai bakinsa. Kaɗan kaɗan yake sipping, ya kalle ta duk ta wani takure. "Nur." Ya kira sunanta cikin wani salo, sai da ta ji wani iri wanda ya sa ta kasa amsawa illa ɗagowa da ta yi tana dubansa. "Ba wani abu ya sa na kira ki ba illa ina son sanin wani abu game da rayuwarki. Na san yanzu lokaci ya ja, dare ya yi, ba zai yiwu ki faɗan komai ba, amma ina so na ɗan miki wasu tambayoyi. Ina fata za ki amsa min tambayoyina yadda ya kamata." Ɗaga mishi kai kawai ta yi alamun tana jin sa. "To, za ki iya gaya min dalilin da yasa kike aiki a nan gidan, wanda a tunanina ya kamata a ce kina makaranta?" Ta ɗan kalle sa kaɗan sannan ta ce, "Ina zuwa makaranta, har ma na je aji shida. Dalilin daina zuwa na makaranta kuwa shine rashi. Iyayena ba su da ƙarfin biya min kuɗin jarabawa. Duba da yadda abinci ma wata ran nema yake ya gagare mu. Ganin zaman da nake haka ba shi da wani amfani, shi yasa nake aiki saboda na samu kuɗi na biya jarabawa ta." Ta ɗan yi shiru sannan ta ci gaba. "A rayuwata ina son karatu. Ina son na yi karatu mai zurfi ko don na taimaki ummata. Wannan shine dalilina, da fatan ka gamsu da bayanina." "Na ji duk abin da kika ce kuma na gamsu, amma tambaya ta a nan shine ko ina mahaifinku?" Jin ya ambaci mahaifinsa ya sa wata ƙwalla ta gangaro daga idonta. "Ya rasu," ta faɗa murya na rawa. Ya fama mata inda yake mata ciwo. Duk wannan rayuwar da suka shiga ta faru ne sakamakon rasuwar mahaifinsu. Abin da ya fi tayar musu da hankali shine rashin ganin gawar da basi ba. An dai ce musu kawai sun yi accident ya mutu, amma an binne shi a can. Kuka ta shiga rerawa mara sauti. Matuƙa ya tausaya mata, haka nan kuma ya ji kukan da take yana taɓa masa zuciya. Miƙewa ya zo dab da ita ya tsugunna, ya zaro wani farin hankicif mai kyau ya miƙa mata. Ƙin karɓa ta yi, ta ci gaba da kukanta, sai kawai ta ji mutum ya sa hannu yana share mata hawaye. Kallonsa ta yi, shiga girgiza mata kai alamun ya isa haka. A hankali ya furta, "Ki haƙuri, ban yi nufin ɓata miki rai ba." Zuciyarta ta shiga bugawa da ƙarfi da ƙarfi sakamakon kafe ta da yi da sexy eyes ɗinsa. Shi ɗin ma wani feelings ya ji yana shigarsa, jiya yana neman losing control. Ƙoƙari ya yi tattaro nutsuwarsa, ya miƙe ya koma kan kujera ya ce, "Ki je ki kwanta, Za mu je asibiti da safe, sannan kuma kin san jibi su Momi za su dawo, so akwai shirye-shiryen da za a yi musu. Ta ɗaga masa kai ta miƙe ta wuce tana tafiya a hankali. Binta ya yi da kallo har ta shige, sannan shi ma ya kwashe takardunsa ya kashe wuta ya haura sama. Raba dare yana tunanin Nur, haka nan ya ji yarinyar tana burge shi, ya ji lallai yana so ya taimake ta. A haka har bacci ya ɗauke sa. Ɓangaren Nur kuwa, tunda ta koma ɗaki tunanin rayuwarsu ta shiga yi, yanda rayuwa ta juya musu. Daki-daki take tuno komai wanda take iya tunawa. Alhaji Abubakar Sumaila shine asalin sunan mahaifinsu, 'yan asalin ƙaramar hukumar Sumaila ne da ke cikin jihar Kano. Kakanmu Malam Hamza Sumaila yana da mata biyu, Inna Gaje ita ce uwar gida, tana da 'ya'ya biyar. Jafaru shine babba, sai Suleimanu, Tukur, Lami, sai autansu Kamalu, sai Baba Halima amarya wadda take da ɗa ɗaya Habu. Baba Gaje mace ce sam wacce bata san mutunci ba ƙwarai, ta tsani kishiyarta da tilan ɗanta, ba irin maƙarƙashiyar da bata yi ba don ganin bayansu, amma Allah bai bata sa'a ba. Su kansu 'ya'yanta ta koya musu wannan mummunan aƙidar, sam ba sa son Habu da mahaifiyarsa, san zaman gidan baya wa Baba Halima daɗi da ita da Habu, tsana da kyara suke sha. Shi kanshi Malam Hamza baya iyawa da masifar Inna Gaji. Haka dai ake rayuwar da daɗi ba daɗi, kasancewar Habu shine ƙaramin su, don sa'an Kamalu ne, sai suka mai da shi wani bawa. Duk wani aikin wahala shi yake musu shi. Ana haka su Jafaru suka yi aure suka tare a cikin gidan, kasancewar shi babban gida. Ba abin da ya canza na daga tsangwamar da ake musu, har matan su Jafaru ba sa ganin girman Baba Halima saboda tsoron Inna Gaje. Wata ran Malam Hamza ya kwanta ciwo mai tsanani, ya sa aka kira masa gaba ɗaya 'ya'yansa da matan. Ya yi musu nasiha akan zumunci, sannan ya roƙe su da su kula da Baba Halima ko bayan ransa. Suka amsa kamar gaske. Bayan kwana 3 da faruwar haka, Malam Hamza ya ce ga garinku nan. Mutanen garin sun ji mutuwar Malam Hamza kasancewar shi mai son jama'a. Bayan sati 2 da rasuwar Malam, Inna Gaje da 'ya'yanta suka fara fito da salo salon wulaƙanta Baba Halima. Ƙwarai take shan wuya, don abinci ma wataran sai an ga dama ake basu. Ranar da ta dubi Jafaru yana zaune kan dakalin ƙofar ɗakin Baba Gaje, ta ce ya kamata Jafaru a sauke Malam haƙƙi. Nan da nan ya yi yaƙo mata yana gaya mata baƙaƙen maganganu. Dama ita bata damu da mutuwarsa Malam ba, don abin da ya bari shi ta sa wa ido. To bari ki ji in faɗa miki, ba abin da za a raba a baki, ni ne nan zan ci gaba da kula da kadarorin Malam. Baba Halima ta yi da na sanin ɗauko wannan maganar, wanda a ƙarshe sai da ta zubar da hawaye. Cikin dare tana zaune a ɗakin ta rabka uban tagumi tana tunanin rayuwa. Habu ya sallama ya shigo, guri ya samu yana kallon ta ya ce babu ki yi haƙuri, ko me ake miki wata rana sai labari. Shikenan ba komai, Allah ya mana jagora. Ta ce nan suka shiga hira inda yake sanar mata yanzu ya ji mai gari ya sa a sanar wasu baƙi sun zo daga gwamnatin jiha, suna buƙatar yara za a sa su a makarantar boko. Ta jinjina kai tana tunani. Da sanyin safiya Jafar ya zo yana bubbugawa Baba Halima ɗaki. Ta buɗe da azama, a tunaninta ma wani ne ba lafiya. Ganin Jafaru tsaye fuskar nan ba walwala yasa ta sha jinin jikinta. Ina Habu yake? Ni tun ɗazu na zo ban same shi a ɗakin su ba. Ki fito da shi don yau za su tafi birni, na ba da sunan shi, kuma ko kina so ko ba kya so dole ya je, don na gama magana ta. Bai jira amsa ba ya juya fu ya wuce. Kuka ba irin wanda Baba Halima ba ta yi ba ranar da aka tafi da Habu. Habaici kuwa ta sha shi a tsakar gida har sai da ta gwammace bata auri malam ba. A kwana a tashi ba wuya. Assalamu alaikum, ina mutanen gidan ne? Baba Gaji ce ta fito tana gyara ɗan kwali. Wannan ɗan iskan ne ke ta mana sallama haka ne? Tiris ta tsaya ganin Habu cikin kyakkyawar shiga. Janye yake da turoli yar madaidaiciya. Baki buɗe take kallon sa, mamaki ƙarara a fuskarta. Shi kuwa murmushi ya tsugunna har ƙasa ya ce babu ina wuni, mun same ku lafiya? Ganin ba ta da niyyar amsawa ya sa shi miƙewa ya ja jakar shi ya wuce ɗakin babarsa. Akan dadduma ya tarar da ita tana lazumi, tana ganin sa ta miƙe da sauri tana kallon sa. Ya samu wuri ya zauna yana murmushi, ita ma ɗin murmushin take. Bayan sun gaisa ne ta miƙe don ta kawo masa ruwa. Baba Gaje ta tarar tana zarya hankali tashe. Baba Halima ta kalle ta ta watsar sannan ta wuce ciki. Bayan ya huta ya fito don gaisawa da mutanen gida. Kallon su suke da abin mamaki ganin sauyawar da yayi, wanda duk suwa tunaninsu ma yanzu ko ba shi da rai.
Da la'asar mazan gidan suka dawo daga gona, tiris suka yi suma ganin wanda ba su taɓa tunanin gani ba. Ya tashi da sauri ya karɓi kayan hannun Yaya Jafaru. Baki ga lala duk suke bin sa wanda ya lura da hakan. Nan suka shiga kuskus tsakaninsu. Da daddare suka haɗu duka, suka sa aka kira musu Habu, ya fito a nutse. Kana ganin sa kaga ɗan boko, ga ƙamshin turarensa sai tashi yake. Wani zazzafan yawu Baba Jafaru ya haɗiya, sannan ya kai dubansa ga 'yan uwansa. Habu, muna so kai mana bayanin yadda ka sauya gaba ɗaya, kuma ka ɗau wannan lokaci mai tsawo baka zo ka gan mu ba. Nan yake labarta musu ai da ya tafi Kano aka kai shi makarantar kwana da ke Dawakin Tofa. To masu sauraro, bari mu dakata a nan, sai ku jira mu a shiri na gaba.